Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Targashi ana wata ga wata. Hamɓararren shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum ya fara amsa tambayoyi a karo na farko bayan da aka cire masa rigar kariya. Masana sun bayyana cewa aƙalla mutum 150 ne suka rasa rayukansu sakamakon ruwan da aka rinka tafkawa a ƙasar Najeriya a yankin arewacin Najeriya. Ɗaya daga cikin sojojin Najeriya ya nemi dama tare kuma da umarnin a ba su dama domin fa shiga daji domin hallaka 'yan ta'adda a tsawon sati ɗaya rak. Da yiwuwar za a sa wa ƙasar nan ta Isra'ila takunkumai da dama sakamakon cin zarafin mutanen Gaza. Cutar nan ta kwashiorkor ta ƙara ɓulla a jihar Kano wadda take kama ƙananan yara take musu fata-fata. Mayaƙan Houthi sun kai makamai gab da kogin Bahar Maliya. Masu saurare su gyara zama tsaf domin jin wannan labaran namu kyawawa a halin yanzu kama daga farko zuwa ƙarshen wannan rahotannin namu. Masu saurare, amma kai tsaye kan mu da zuwa wannan labaran namu, za mu so faɗin ya kasance wannan shi tafi kenan. Farkon kuna ko tashi ta mun kuma barka da ku subscribe da kuma mana alamar ƙara sanarwa domin sauran labaran namu a halin yanzu. Yanzu kuma ga cikin rahotannin. Wasu rahotanni sun bayyana cewa sojan Najeriya fito ya bayyana cewa da a ce za a ba su dama a cikin kwana a cikin sati ɗaya rak za su iya gamawa da duk wani ɗan ta'adda da ke ƙasar Najeriya. Wato dai musamman ma kama daga wato dai wannan dajin nan na Zamfara tare da dajin nan na Kebbi da kuma Sokoto da kuma dai dajin nan na Sambisa. Masu saurare, amma sai dai har a halin yanzu masu saurare, sojojin ƙasar Najeriya ɗin fa ba a ba su dama ba domin tabbas bayyana cewa tabbas fa akwai haɗin bakin manya-manya a ƙasar ta Najeriya, domin tabbas in dai ba ka ba da tuntuni an riga an ba su umarni domin ganin cewa sun hallaka 'yan ta'addan ƙasar Najeriya. Masu saurare, ta inda za mu kawo muku shaidu shine nan. Masu saurare, da farko kada ku manta lokacin da wato dai wanda ke kan mulki Muhammadu Buhari, ba ku manta ba, a jihar nan ta wato dai Jigawa akwai wani yaro da ya taɓa zagin matarsa. A take a lokacin aka wato dai aika jirgi ya ɗauko yaron har inda yake. Amma masu saurare, ga shi nan har a halin yanzu wato dai a ce a Najeriya wai a ce wai ɗan ta'adda ne yake yin bidiyo live har yake yin hira da ɗan jarida, sannan fa yake yin bidiyon TikTok. Tabbas wannan abu ya riga ya kai makwarar cin zali. A karo na farko dai tsohon shugaban ƙasar ta Jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum ya fara amsa tambayoyin da ake masa tun bayan da aka cire masa rigar kariya a ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda sojoji suka cire masa na juyin mulki. Masu saurare, tun bayan da aka yi juyin mulki ne a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, Brigadier Abdurrahman Tchiani yake so wato dai Muhammad Bazoum da fara amsa tambayoyin da ake masa da wuri domin a samu a sulhunta tsakanin su da shi. Amma sai dai fa taurin kai ya hana shi sakamakon ya tunanin cewa akwai da yaushe wato dai ECOWAS za ta iya zuwa ta ƙwace mulkin soji ta basa. Sai gashi kuma har yanzu ECOWAS ɗin ce da kanta take neman a sasanta da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Mayaƙan Houthi sun kai makamansu gab da Bahar Maliya domin a samu a ci gaba da fafatawa ko kuma dai a tsagaita wuta a yankin na zirin Gaza da Isra'ila. Da yiwuwar za a sa wa sannan ta Isra'ila takunkumai da dama sakamakon yadda wato dai take ta cin zalin wato dai wasu daga cikin 'yan ƙasar nan ta wato dai Falasɗin masu fararen hula. Wata ambaliyar ruwa a Najeriya da aka ringa yi lokacin da ake yin ruwa mamako ta yi sanadiyyar hallaka mutane kimanin 150 ƙasar Najeriya. Da kuma ka dawo zuwa jihar Kano, cutar mashako ta ƙara ɓulla sakamakon yadda aka dawo da ruwan sama mamako damuna. Masu saurare, ma kawo ƙarshen labaran nan a yanzu su tara cikin labaran namu na anjima. Masu saurare, amma kafin nan za mu so fa idan fa ba ka subscribe ba mu so yanzu ka subscribe da kuma shaɗin bidiyon namu domin wasu su amfana.